Ka ya kare kana fahimtu. Duk abin da ya sami bawa ya yi haƙuri kar ya zautu.
Tun da yaron nan ya zo gidan nan na fahimci ba jituwa kuke da shi ba. Yanzu ma ba za ki sarara ki tausaya mai halin da yake ciki ba.
Mugunta in za ka gina shi lura.
Ai yallaɓai. Mun daɗe muna neman yaron nan.
Kar ka faɗa.
Ashe a gidanku yake ba mu sani ba. Ba irin neman da ba mu masa ba. Ikon Allah. Tabawa. Gashi ya shiga hannun mutanen arziki.
Alhamdulillah. Mun riƙon da kuka yi masa mun gode muku, Allah saka da alkhairi.
Wannan ba wani abin da za a ɗaga hankali ba ne. Malam, abin da za a yi idan yaron nan ya zo shi ne zai tabbatar mana iyayen shi ne waɗannan ko ba iyayen shi ba. Yawwa, to sai a je ina yake nema?
Baya nan, bai kwana a gidan nan ba.
Bai kwana a gida ba, ina ya kwana?
Sai filla, sai filla, sai filla, sai filla, sai filla, sai filla, sai filla.
Ki rufe mutane baki.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ka gane waɗannan mutane?
Daddy, na waye su. Su ne iyayena da ni.
Alhamdulillah.
Daddy, ba na manta ma lokacin da na gama jarrabawa ta na ƙarshe ya siya min keke. Mummy kuma ba na tuna lokacin da ta kai ni A1 ta siya min pop.
Kwarai da gaske Tanko.
Tanko kuma?
A Tanko sunan shi na yanka, na asali kuma sunan shi Barau.
Alhamdulillah. Tanko, ashe kana raye?
Sarki Tanko. Shi za mu gana.
To yanzu alhamdulillah dai tunda Allah ya sa komai ya bayyana, wannan abu ne mai sauƙi. Abin da za a yi, ina so za mu shirya shi, idan mun shirya shi za mu kawo muku shi har gida.
Alhaji, tun da ido ya ga ɗa, me zai hana a bashi ya tafi da abin shi?
Ai ba wai mun hana ku tafi da shi ba ne.
Baba, ka na riga na gane su, zan bi su.
Alhamdulillah.
Sai Billahi, tashi ka shiga ka shirya kayanka sai ka zo ku tafi da iyayenka ko?
Yi ƙoƙari maza maza ka je ka ɗauko kayan ka zo.
Ki sauri Tanko.
Sauri.
Alhaji mun gode. Allah ya ƙara zumunci. Ai irin ku a duniya ba su da yawa.
Babu komai.
Kaɗan ne.
Yanzu ban Allah mu je sai fito ya same mu a wajen mota ko?
Ba kyawu mai wataran zai azabtu. Rayuwa ko mutuwa na gun Allah sakin halittu. In ya so ba mai cutar ka ya kare kana fahimtu. Duk abin da ya sami bawa ya yi haƙuri kar ya zautu. Ƙaddara mai kyau da mummuna bawa sai ya ɗauka. Cikar imani haƙiƙa kai hakan rabbi bai barinka. Duniya ba matabbata ba a yau da kai gobe kowaninka. Ƙyale sharri ɗan uwa daure alkhairi ka shuka. Shi maraici ƙaddara ce gumbawa irabiyarsu. Rashin iyaye na da ɗaci zuciya tabbas ba ta so. Shi sanadi kusa ne sauƙi a cikinsa yayi nasu. Mai dariyar in rabbi ya so wataran shi zai yi kuka. Shi rami na mugunta in za ka gina shi lura. Kai ƙarami kar ka faɗa kar.
Yallaɓai.
Yanzu menene abin yi?
Abin yi, tunda dai Allah ya sa yaro ya shaida iyayensa, to ai ina ganin kes ya ƙare ko?
Ki za ku tafi?
Eh wallahi Aisha, kin ga iyayena ma na gaskiya sun zo su. Dama akwai wani maganan da nake so zan gaya miki, amma idan na zo insha Allah zan same ki sai mu yi magana akai. Amin abu.
Na ce mutumin nan da na gan ku da shi shekaran jiya, kuma jiya na gan ku da shi da daddare, sa'annan na gan ka ya sauke ka a mota ɗazu. Anya akwai ƙanshin gaskiya a cikin abubuwan da kuke da mutumin nan kuwa? Tun da wuri fa in akwai abin da kuke ɓoyewa ka gaya mun fa, in ba haka ba zan je in samu baban Maryam in gaya masa, ka san ba yi da sauƙi mutum.
Don Allah ka yi haƙuri kar ka gaya mai. Amma idan har na dawo akwai maganan da nake so za mu yi da kai akan mutum.
Ina jira. Ba damuwa. Allah ya kiyaye.
To babu. Amin.
Allah ya tsare.
Shiru don Allah. To, lafiya. Amin amin. Allah ya tsare.
To,
To, yalla bai.
to, shikenan, ba damuwa.
Mun gode fa. Allah saka da alheri.
Amin.
Yawwa.
Sai yanda hali ya kasance kuma.
To babu damuwa, mun gode wallahi.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Yawwa.
Yawwa.
Insha Allah zai dawo. Zai ce zai dinga kawo ziyara. Insha Allah zai dawo.
Saboda Allah sai da muka saba kafin a ce za a ɗauke mana shi.
Dole akwai ranar haɗuwa, akwai ranar rabuwa dama.
Sai filla, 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 sai.
To, aikin gama ya gama. Mu dai mun gama aikin yanzu. Kuma ga yaro mun taho ma da shi. Yanzu sai ka cika mana kuɗinmu mu kama gabanmu.
Babu damuwa. Na yaba da ƙoƙarinku sosai. Kamar yadda kuka faranta min rai, ni ma zan faranta muku rai.
Na'am.
Yanzu dai kawai ku je za ku ga saƙo.
To mu je ko?
Na gode sosai.
Sai ka zauna da shi.
Me ka sani akan rayuwata?
Sunana Sadiq.
Me yasa kake bibiyar rayuwata? Kuma me kake nema a gona?
Babu abin da nake buƙata a wajenka. Kuma duk abin da kake so ka sani dangane da rayuwarka zan sanar da kai. Amma yanzu wani ɓangare kake so ka sani dangane da rayuwarka?
Komai ma za ka iya faɗa min in har ya danganci ta rayuwata ce. Ta rayuwata ce.
Kada ka damu, zan sanar da kai komai. Amma yanzu abin da nake so, ka shiga ciki ka je ka yi wanka, ka ci abinci, sai ka huta. In ya so idan Allah ya kai mu gobe, zan fayyace maka komai.
To shikenan.
Bismillah.